مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما، صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على
Masu kallo sauran mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci, musamman a wannan shirin mai tarin albarka na fagen addinin musulunci ko fagen musulunci, wanda wannan gidan talabijin mai tarin albarka na Makardamiya TV ya ware ba don komai ba sai don faɗakar da al'ummar musulman duniya gabaki ɗaya na irin yadda addinin musulunci yake gabatar da abubuwansu ko kuma ya gabatar ko kuma ya ɗora mu akan hanya domin bin a tafarkin Allah subhanahu ta'ala. Daidai yau za mu yi magana ne akan matsayin matasa ga addinin musulunci. Menene amfanin matasa ko matashi ko matashiya a cikin addinin musulunci? Wani gudunmawa ya kamata a ce a matasan sun bayar ga wannan addini wanda ya cika duniya, ya zama gagara badau, kuma wanda ake takama da shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da wannan addinin musulunci? Allah subhanahu ta'ala shi ya koyar da shi addinin musulunci, kuma ya sauka masa Qur'ani ƙwaya ɗaya tallin tal, ya ce ya yi bayani da shi, kuma duk abin da Qur'ani ya karantar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. To wai shin su wane ne suka fara karɓan wannan addini? Sannan a wani shekaru da yaya? Kun ga matasa su ne waɗanda suka fara karɓan wannan addinin a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya an miƙa masa, kuma su ne wanda suka dangana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabiya da haka addinin musulunci mai ya karantar hanya masu kyau ko kuma koma bayan haka. Yau insha Allah babban malamin da muke tare da shi a wannan zaure, wanda a koda yaushe muna gabatar da wannan shiri tare da shi, Sheikh Malam Umar Albani na birnin Duwala a ƙasar Kamaru, zai mana da bayani filla filla akan wannan tafiya ko kuma menene amfanin a su malamai ko kuma matasa a cikin addinin musulunci. Allah shiga wata malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan malam ya zo lafiya ko?
A lafiya, alhamdulillah.
To madalla. Malam, kan shi faɗin da ne ko?
Eh, haka ne.
Amfanin matasa ga addinin musulunci.
Na'am.
Na'am, to Allah shiga wata malam, me zaka faɗa akai ko kuma kafin ka fara wani shimfiɗa zaka yi?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa iqtada bi hadihi ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Matasa ko matashi
ko matashiya ko?
Ko matashiya, wayannan su ne wato iyayen gobe. Saboda yau idan aka ce al'umma ta gyaru, to matasanta ne suka samu tarbiyya. Idan kuma aka ce al'umma ta lalace, to matasan ne ba su samu tarbiyya ba. Shi sa wanda ake ba da mahimmanci gurin tarbiyyansu da a ba su horo ta musamman su ne matasa. Shi sa za ka samu wato Annabi sallama ya damu da matasa. Mafi yawanci sahabban sallama za ka samu matasa ne, ɗaya ne daga cikinsu suke da shekaru. Saboda me sa? Saboda idan aka samu matasa aka gyara su, to an gyara al'umma ce, an gyara gobe ne. Saboda goben nan su ne za su zamo iyaye, su ne za su zamo maluma, su ne za su zamo wato doktoci ko 'yan sanda ko polis ko 'yan kasuwa. To ka gani, idan aka gyara su aka ba su tarbiyya, to kamar an gyara generation Gaba ɗaya ne. Don hakan nan shi sa addinin Musulunci ya damu da matasa. In muka duba cikin Alkur'ani, za mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala yana magana akan matasa, yana kawo mana kissoshi da wa'yansu labarai da yake yi akan matasa. Yanzu hatta annabawa za ka samu, wato cikin annabawa akwai wanda a samartakansu suka fara yin da'awa, kama daga baban tauhidi, shine Annabi Ibrahim alayhi salam. Annabi Ibrahim lokacin da ya rurrusa gumakansu, ai bai kai wani shekaru ba, matashi ne. Shi sa suke cewa sami'na fatan yuzkaru yuqalu lahu Ibrahim, wato mun ji wani matashi da ake ambatonsa. Wato da suka zo duba wannan gumakan nasu an farfasa, sai ana ce to wane ne wannan, waye yi wannan, waye yi wannan? Sai suke cewa ai mun ji wani matashi, sami'na fatan yuzkaruhum yuqalu lahu Ibrahim, ana ce da shi Ibrahim. Kaga sun yi magana kan matashi ne. To kaga tun wannan lokacin kenan. To zaka gani kenan ashe Allah Subhanahu ta'ala tun annabawa za su zama wani abu, to tun samartakansu Allah yake kare su da wa'insu ababe wanda mutane suke yi na abin nan, na saɓanin hankali, saɓanin shari'a. Sai ka samu Allah Subhanahu ta'ala su yana kare su, yana ba su kariya, yana ba su tarbiyya, domin su ne za su zo su tarbiyyanci al'umma gobe. Shi yasa tun Annabi Ibrahim za ka samu tun wannan lokacin inda ya fara da'awa matashi ne. Haka Allah Subhanahu ta'ala ya zo ya kawo mana kisan Annabi Yusuf. Kaga Annabi Yusuf yana daga cikin jikokin Annabi Ibrahim. To haka Annabi Yusuf shi ma da aka ɗauke shi aka kai shi kurkuku, kaga lokacin ma shi matashi ne ai. Da ya shiga cikin kuma kurkuku, ya tarar da matasa kuma biyu a can. Ka gani, ya yi musu wa'azi kuma suka ji wa'azinsa. To hakan nan Ashabul Kahfi su ma da Allah yake maganan su a cikin Alkur'ani, Suratul Kahfi, wanda ake karanta shi kowane Juma'a. Yawwa, shi a ciki ma za ka gani Allah ya ce innahum fityatun. Allah ya ce kaga sun kasance su wa'annan Ashabul Kahfi, innahum fityatun, sun kasance matasa ne. Yawwa, amanu bi rabbihim, sun yi imani da mahaliccinsu, wa zidnahum huda, sai Allah ya ƙara musu shari'a. Wato abin da yake nan a nan shine cewa matasa waɗanda ya kamata a kula da su ne. Idan aka ƙyale matasa, to an ƙyale al'umma ne, an ɓata al'umma Saboda idan ba ku ba su tarbiyya ba, wa'yansu ne za su ɗauke su.
gaba ɗaya.
Saboda shi matashi duk wani salon tafiya da kaga yake yi, to ya ga wani ne yana yi, ya ga wani na gaba da shi ne yake yi. Yawwa, kaga in kaga matashi yau ya ɗaga, ya ɗangale wando, ya ɗauko wani ɗan sarƙa da komai, sai ka duba ka gani, sai ka ga wani ko wani mawaƙi ya gani, sai ya koyi da wannan. To haka matasa suke. Wannan shekarun in dole a kula da su, a dinga haɗa wa'yansu. Shi yasa in ka ga ƙasashen Musulunci da aka ci gaba, kowane mako ana haɗa daura, shine seminar.
Taron ƙara juna sani.
Domin a dinga jawo matasa, yau a yi musu magana akan topic kaza, wani sati ko wani wata a canja musu topic, ana kawo musu dai abin da za su tarbiyyantu a kai, a sa su a kan hanya. Saboda in kuka ƙyale su, to miyagu a nan za su ɗauke su.
Su yi amfani da su.
Su yi amfani da su.
Wajen rusa addini.
Yawwa, rusa addini ko rusa al'umma.
ko wajen
Yawwa, sai su zamo kayan aiki. Yawwa, su zamo kayan aiki. Saboda me? Saboda shi matashi a wannan lokacin gani yake ko an ce yayi tsalle, tsallake danga zai yi. Yawwa, yana da jininsa na da zafi.
Jini na da gudu.
Yawwa, jininsa na gudu, bai san menene wani abu ba, ko ga danja ko ga wani abu ba. Kaga saboda shi ba shi da wannan tunani in yanzu haka gani yake yi komai zai iya yi. Shi sa za a ɗauke su. Yanzu in ka duba ka gani, Duk abin da ake fama na sayar da ƙwayoyi da sauransu.
Miyagun ƙwayoyi.
Miyagun ƙwayoyi. To su wa'annan mutanen ai matasa suke kallo, musamman je su duba su ga cikin matasan in su wane ne ba su komai. Yawwa, yanzu sai a Eh, rashin aikin yi.
Rashin aikin yi ko? Zaman kashe wando.
Sai a ga mai zaman kashe wando, sai a ɗan kira shi, ana ɗan aikan shi. Je ba za a nuna masa da farko za mu saka wannan hanya ba. Eh, je ka siyo mana abinci, ya je ya siyo, sai a bar mai jaka, a bar mai jaka 2. Eh, ɗauki abin nan, ka iya mota, eh, to ɗauki motar nan je ka siyo mana abinci a anguwa kaza, a guri kaza. Ya ɗauka ya je, ya zo a ci da shi, ya ga an ba shi jaka 5. To a ƙarshe dai sai ana Jawo hankalinsa.
ana jawo hankalin shi.
An san baya komai kuma. To sai a ce masa, to yanzu ga wannan abu ina so ka kai da wani. To haka zai fara yin aiki.
Za a dinga shigar da shi.
Za a dinga shigar da shi sannu a hankali, ya je ya kai, ya dawo, ya ga an ba shi jaka 10.
Sannu a hankali.
Sai ga cewa to ai yana zaune haka ba aikin da yake yi, amma ga shi zai je ya kai kaza, ya kai kaza, ya dawo ya samu jaka 5.
Ko jaka
Shikenan, ko jaka 10. To hakan nan da dama matasa aka ɗauke su, aka ruɗe su, aka shigar da su wannan hanyoyi.
Cikin hanyoyi na na baɗala.
hanyoyi Na baɗala. Yau gashi ana fama da su, ana ta nema a dawo da su.
To Allah shiga ta malam, yan siyasa ma sukan yi amfani da irin wannan dama ne su shigar da matasan cikin bangar siyasa ko kuma yan gani kashenin siyasa?
Eh, haka ne. Wayannan duk kamar da muka fari, su kowa yana da manufansa. Idan yana da manufansa ko na alkhairi ko na sharri, sai ya gani cewa idan yana so ya yaɗa wannan manufan in, da wa yake aiki? Ai da matasa ne. Ai da matasa ne. Ko ƙungiyoyi da za ka samu na ta'addanci da abubuwa, matasa ke fara kamowa, sai a kawo su. Saboda shi matashi ba shi da wani abu da za ka zaunar da shi ya ci abinci, ka ɗan ba shi wani abu ya sha, je ka yi kaza, sai ya gudu ya je yi. To za ka samu, to haka 'yan siyasa za su ba su, za su saya musu ƙwayoyi, a saya musu abinci su ci, sai a ba su ko adduna, ba su abubuwa, a ce su shiga gari, su shiga hanya, su je su yi abin da ake so. To wannan duk lokacin da kuma al'umma bata kula ba wurin jawo matasa, neman musu aiki, saboda babban abu shine su na gaba da mu, wanda Allah ya ba su wato Ragama, to su ne suke da aiki akan matasa.
ragama.
Saboda duk wani akwai wanda baki kawai zai iya sawa, to ya isa ya samu da matasa kamar biyar aiki. Baki kawai, ba sai ya je gurin ba ma. In ya ɗaga wayansa ma ya kira ya ce gashi ina son ga zan turo yara, za a ɗauke su aiki. To wani na ganin cewa in bai yi da familinsa ba, to kaman bai yi ma wani. A'a, a idan ka yi da matashi a anguwanka, ai anguwanka ka tsiratar. Saboda in ya lalace, ‘ya'yanka yau da gobe za su zo su zauna da shi, su ma za su ɗauki wannan halin. In ‘ya'yanka ba su ɗauki wannan halinsa ba, sai ka gani a ce ai ɗan wanka, ɗan ƙaninka ko ɗan yarka ko ɗan kawunka yana nan da shi. Tunda yake anguwa ɗaya ne, zango ɗaya ne, yawwa, sai ka samu ko bai shiga cikin hanyoyin ƙwaya ba, akwai ai ɓarayi wanda kuma an san su suna sata, amma ana zama da su. Da safe a gansu sun yi ado, suna da kuɗi, kuma an san ba aikin da suke yi. To kaga shi matashi yau da gobe yana kallon wannan, to har ya yi sha'awansa. Yawwa, duk mutumin da kuma ya yi sha'awan abin da wani yake da shi, to sai ya nemi ya ga ya zai ya zama irinsa ta wannan hanya.
Ko ta hanyar gaskiya ko ta hanyar
Eh, ko ta hanyar gaskiya ko ta hanyar bayan haka ne. Idan ilimi ya bunkasa a guri, sai ka samu matasa suna son karatu. Eh, sai ka ga ana ce musamman yanzu idan ka ga abin da aka fahimci yau an jawo matasa da yawa suka shiga hadda. Don me yasa? Ai daga baya aka fahimci cewa idan Ramadan ya zo, a ringa samo matasan da suka ɗan yi hadda ana sa su a gaba.
Suna me?
suna jan sallah. Yanzu baka gani wannan yasa yanzu matasa da yawa su ma suka koma hadda ba wayansu, saboda suna ganin yau da gobe a wane fa gashi yana jan sallah, sai ga shi ma yayi sha'awar ya je yayi hadda. Wannan da dama yasa matasa da yawa suka yi hadda, suka Kwaɗaita da wannan, saboda kowa yana so ya ga saninsa.
suka kwaɗaita da wannan.
Eh, saninsa suna abu, shi ma a ce ana damawa da shi. Yanzu kaga tsoho na wani abu, matashi ba ruwan shi da shi.
Ya ya gama yawo.
Eh, ba ruwan shi da wannan. Ai matashi bai koyi da tsoho. Yawwa, matashi yana kallon irinsa ne.
Sa'ansa.
Sa'ansa, yawwa, sa'ansa. Yanzu me yake jawo da yawa sha'awan kaga wai za su yi ƙwallon ƙafa? Suna kallon matasan da suke ciki, yawwa, sai ga su ma su ce bari sai sun zama irinsu. In ka ga, shi sa na ce in ka ga wani shige, to za ka samu wani matashi ya yana kallon wani yayi.
To malam, ai kai magana kai Magana yanke wando ko kuma a ja wando sama. Ba karantarwa addini ba ne?
Ah, masu wannan bin karantarwan addini, to za ka samu su suna shakuwa da 'yan addini ne. Ai na yi magana wanda za ka same su sun sa sun gajarta wando, ai sun gajarta wandon kuma suna jan shi ai. Eh, su ja shi ana kallon har abin nan bayan su yana fita. To kaga wannan koyi ne da wayansu matasa na banza da suke yin wannan abin.
Wato ba koyi ba ne da addini.
A ba na koyi da masu koyi da addini zaka samu su suna shakuwa da masu addini, suna koyi da su ne gurin daga wandon in da sauransu. Wayannan suna zaka gansu, in ka gansu ma zaka gani matasa ne wanda suna zuwa gurin wa'azi, wa'azin Lahadi ko wa'azin Litinin da ake yi ko Talata masallaci, zaka suna halartar wannan karatun. Muna batun wanda suke zama hakan nan a gari, a titi suna yawo da wa'yansu shigen da suke yi gurin sarakuna da suke sawa da sauransu. Zaka samu suna koyi ne da wa'yansu ne, ko mawaƙi ko wani ɗan shahararren ɗan ƙwallon ƙafa da sauransu. A nan dai zaka samu dai duk yanda ka ga matashi ko yana wani tafiya ko yana wani shige, to zaka samu akwai inda yake kallo, akwai inda ya kalli. Kasancewa wanda ya kalli yake koyi da shi musulmi ne ko ba musulmi ba ne, zaka samu dai suna da wannan matashi dai yana so ya gani yana koyi da wani matashi kamansa.
To Allah shiga mata malam, idan har aka ce matasa suna da waɗanda suke koyi da su a gida, iyaye guda biyu, uwa ko uba, suna da wata rawar da za su taka ne a cewan kai ‘ya'yansu ya shiga irin wannan matsaloli wanda zai iya jawo musu cece-kuce tsakaninsu da ‘ya'yansu ko kuma tsakanin rayuwar ‘ya'yansu su?
Eh, iyaye shi yasa a kowane lokaci wato ake cewa iyaye su dinga kallon abokanan 'ya'yansu. Yawwa, saboda ake cewa idan ka zo gari baka san mutum ba, in ka fara tambayan abokansa, ka ga abokansa, to zaka gane shi ma ya yake. To haka ne yanzu idan yaro yau da gobe, shi sa wannan tarbiyyar musulunci, amma mu musulmai ba ma yi, amma a gurin turawa, turawa gaba ɗaya, ko mace ko namiji, suna sanin abokan 'ya'yansu. Shi sa daga an gan shi da wani, shi ya ban san wane ba, haka zaka ji baba. Su haka suke. To wannan ai ban san wane ba. Haka zaka samu idan yaro aka duba shi a gida baya nan zuwa tsawon lokaci, sai ka ga baba ya buga da abokinsa wane waya. Kana nan da wane ne? A'a. To ya ban ga wane ba. A ce a to a kira wane mana ko ina. To kaga wato ana bibiyan rayuwan wannan musulunci. Mu ya kamata mu yi wannan ma ba mu yi. Mu mun saki Abu ne mai kyau mana, ka sa abokananka.
Kuma abu ne mai kyau.
Wani lokaci ma su zo gida, kana zama da su, saboda rayuwar ɗanka ne kenan a danja. Eh, shi sa mafi yawanci ai yaran da suka shiga cikin ƙwaya, suka shiga cikin wato shaye-shaye, ta hanyar abokanai ne ai. Abokanai ne.
Saboda a'a, ba lura da abokansa. Wani ma ya zo kawai ya ɗauke shi ba haka da wani aski, baba ma bai damu ba, ba zai ce masa, "Wane abokinka ne, ya na ga yake wannan irin aski, ya na ga yake jan irin tufansa hakan nan ta baya, ya na ga?" To ba wannan. A ƙarshe ya zo ya lalace, sai a ce ai abokinsa yana tsare a kurkuku. Ka gani, lokaci ya tafi, lokaci ya yi nisa. Amma idan kana bibiyan wato rayuwan ɗanka, musamman in ya kai shekaru na samartaka, to wannan shekaru ɗin shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaro daga ya kai shekara 7 a dinga umurtansa da sallah. In ya wuce 7 ya kai 10, Manzo Allah ya ce to za a iya ma dukansa in bai yi ba. Kaga wannan ana ya saboda daga yaro ya wuce shekara 10 to ya fara shiga shekaru ne hakan nan wanda ake na tafiya, lokacin balaga zai zo.
shekaru
To kaga ana bukatan a bashi kula sosai. Yawwa, musamman shi tarbiyyan ƴa mace kuma ya fi an fi so a tsananta shi sosai wurin kula da shi fiye da ɗa namiji. Saboda kaga mace ta daga dai ta shekara 11, 12 ta fara zama mace.
Ta fara al'ada.
Eh, to kaga wannan lokacin ya kamata a ce ana kula da shiganta da fitanta.
da shiganta da da Abokananta.
Yawwa, da abokanta, da wa take yawo, Ina take zuwa, duk wannan ya kamata a ce, saboda za ta je ta haɗu da wayansu ƙawayen banza su nuna mata gashi Wasu hanyar banza, ko hanyar sata, ko hanyar bin maza, ko gashi za ki iya samun babban waya, ai gashi ga yadda mu muke da shi, ya kaza kaza.
ina take zuwa. wani hanyar banza.
To wannan duk yana jawowa iyaye su kula. Shekaru na samartaka, wannan shekarun in ya kamata a ce iyaye, musamman uwa, uwa ta fi baba gurin, ana so uwa ta kasance gurin ba da tarbiyya fiye da baba, saboda kaga yanzu mu muna waje, yawwa, mun zo neman abinci.
kula
To ka gani ita take nan da ƴa a gida, Take nan da yara dare da rana.
dare da rana.
To ita ne za ta fi. To wayansu iyayen suna kuskure idan suka ga wato su iyaye mata suna yin da yariya tsawa ko suna hana ta abu, sai su dinga ce, "Ah, ya kike kaza, ya kaza?" Ba su san ita abin da take hangowa ba ne. Yawwa, akwai abin da ta hango ne. To wannan ya kamata a ce iyaye wato su kula da 'ya'yansu lokacin da, saboda idan aka yi ratin yaro aka rasa wannan shekarun na samartakan, ba tsiratar da shi ba, ba ɗora shi a kai ba, to an ɓata. A ɗora shi a hanya ba riga su kai shekaru 40, 30, wane ne, za a samu matsala
kafin a dawo da shi hanya.
Kafin a dawo da shi. Shi yasa wannan shekarun in daga 12 zuwa 20, 20 da wani abu, ya kamata a Eh.
zuwa 21. Domin bakwai uku ne ko?
Eh, ya kamata a ce an ɗora yaro akan wani abu, an ɗora shi akan wani tafiya. In ba haka ba in aka bari wa'innan shekarun suka wuce, to za a rasa shi.
To Allah shi malam, bayan an yi wayannan duka, a addinin Musulunci ya ya kamata a ce 'ya'yan ko yaran ko matasan an nuna musu hanyar shiga abin da bai gano su ba? Mu ɗauki misali, yara an kira su an ce ku fito kan hanya, ku zo ku yi dake-dake ko ku yi zage-zage ko kuma ku yi abin da misali gwamnati ta hana. Allah shiga wata malam, iyaye na da alhakin su a wannan ko kuma ba su da shi?
Iyaye ba za mu ce suna da alhaki ba, saboda me? Saboda babu uba da zai so ɗansa yau dai a ce ɗansa na kurkuku yana kai masa abinci. Wannan a sa ma ba rasa shi ba fa.
Yana nan da rai.
Saboda yana nan da rai kenan. Saboda idan matsala ta tashi, irin matsala ta gwamnati, to ana iya manta da kai ma kurkuku kafin a ɗauko shari'anka. To ka gani, shine matsalar. Yanzu ba muna ji ana cewa akwai daga cikin matasan da aka kama su tun wancan sha'anin zaɓe ba, A yau suna kurkuku.
Har gobe.
Shekara 7 kenan suna. Kaga har gobe ba ma ɗauko takardansu ma ba kawo shi
ba ɗago ba.
To kaga babu uban da zai so a ce ɗansa da yau shekara 7 ko gari ake kai masa dai Nauyi ne, an gaji, ba shekara 1 ba.
an gaji.
To kaga ashe su iyaye kowa dai ya kamata ya ja ɗansa kunne. Yawwa, saboda idan abu ya biyo baya, ko ka ce ba ruwanka, zai zo zama da ruwanka. Saboda a ƙarshe dai ba za ka ce za ka ƙyale ɗanka ba, sai ka je kana bibiya kuma ya za a ciro shi, ya za yi kaza, ya kaza. To kaga wayannan abubuwa ka to su kuma 'yan siyasa ba ruwansu, su su sa ku ne ku fito, su suna baya. Yawa, shi sa wannan iyaye su ne za su yi da 'ya'yansu, su ja ma 'ya'yansu kunne. Yawwa, idan ka fito harshashi ya same ka ko kuma aka kama ka aka ja ka kulle ka, to kai ka jawo ma kanka matsala. Sa iyaye su ne za su yi da 'ya'yansu faɗa, su ja hankalinsu. Saboda me? Saboda a nuna musu cewa wannan abu, ko kun so ko ba ku so ba, idan Allah ya kaddara ga wanda zai yi shugabanci, shi zai yi. Yawwa, idan kuma mai wanda yake ya riƙe ragaman mulki bai sake ba, duk abin da kuka yi ba za ku iya ba. Saboda ba za ka iya ƙarfi da mai soja ba, da mai 'yan sanda ba, da mai bindiga ba. To ba za ka yi ƙarfi da shi ba, sai dai ka buga. In ya so ne wannan ya sauke ya bari, in ya so kuma ya san kai za ka gaji, to shi bai zai gaji ba, shi yana da duk kayan aiki. Shi sa iyaye su ne za su jawo kansu, saboda matasa yanzu kowa yana shirye, ana ganin cewa komai na iya faruwa. To me zai iya faruwa yau? In ka je lahira, duniyan ci gaba za ta yi.
Da kyau kuwa.
Yawa, ba za ta tsaya ba saboda Yawa, ga shi wannan da ta rasa ranta ba ga shi ana ci gaba da rayuwa ba.
saboda mutum ya tafi.
Yawa.
Za a yi ma za a manta da ita ma nan da
To ka gani, to haka mu za mu ɗauki abubuwa. Yawwa, duk lokacin da abu ya zo,
da mu za a yi, da babu mu ma za a yi.
Za a yi. To mu dinga ɗaukan abubuwa hakan nan. Shi yasa mu ba mu cikin wanda za mu ce da matasa su fito idan an ba da saɓanin abin da ake suke so. A ba za mu ce musu wannan ba, su ci gaba da rayuwa, ka nemi haƙƙinka a gurin Allah. Yawwa, ko mutum an ba shi shekara 100, aka ƙara mishi kuma 100, aka kuma mishi 100, shi da kansa wata rana ma zai ce ya gaji, zai so ma Allah ya ɗauki ransa in, saboda abinci ma bai zai ci ya ji daɗi ba, haƙoran ma sun ƙare, ba zai iya tashi ba, sai dai ya yi bayan gida, ya yi bawali yana zaune yana kallo.
aka ƙara shi kuma
Zai to ka gani rayuwan a ƙarshe kenan haka ne. Shi yasa babu wani abun da matasa za su iya yi. Farkon abu, matasa su kula da addininsu. Yawwa. Shi yasa manzo Allah ya ce daga cikin wanda ranar gobe kiyama za a sa su a inuwan Allah, manzo Allah ya lissafa mutane guda bakwai. Da ya lissafa mutane bakwai, cikin waɗannan sifan mutane bakwai in, manzo Allah ya ce wa shabun nasha'a fi ibadatillah. Manzo Allah ya ce akwai matashi wanda ya rayu ya girma a cikin bautan Allah. Yawwa, to abin da za ka tsaya ka yi shine ka bauta wa Allah. Yawwa, ka bauta wa Allah, ka riƙe addininka. Yawwa, saboda idan ka je ka kama wani sungulloli da ba shi kenan ba, yawwa, da ba umarce ka ba, yawwa, ka je ka shiga wani hali Yawwa, ka shiga wani hali na abin nan, to ka yi kaka zargi kowa, ka kai kuka da kowa, ka yi kuka da kanka.
da ba umarce ka kai ba, addinin ka bai zo da shi ba.
Yawwa.
To Allah shiga wata mala, bayan ka yi bayani da ɓangaren kowa ya wato a yi kuka da kai.
Na'am.
Yanzu shugabanni waɗanda suke kira ga matasa da su fito su zo su kare abin da suka zaɓa. Ka san kira irin waɗannan, irin wannan kira, wani dama yana da wani manufan shi a zuciyar shi. Shin Wannan kira ya cancanta a ce waɗanda suke buƙatan su mulki mutane suna irin wannan kiraye-kiraye ga matasa?
Eh, duk lokacin da muka ce matashi ya zamo ya dinga tsantsan, yawwa, ba kiran mai kira kawai za ka amsa ba.
taka
Kar ka zama ɗan amsan shata ko?
Alo.
Yawwa, kawai a kira ka kawai ka je ka zartar da abubuwa.
Ka bazama kan hanya.
Yawwa, ka bazama kawai hakan nan. A'a.
A yi tunani.
A yi tunani irin abubuwa da suka wuce, sai ka dinga kallo a wayansu ƙasashe, sai ka gani me ya jawo, me ya jawo wannan abin, me ya jawo, an gane? To wannan duk ya kamata a ce matasa sun kula da wannan, sun kalli irin abu hakan nan. To hakan nan wato muna jan hankalin 'yan uwanmu da mu dawo mu farka, kada ya zamanto mun zamanto kaman wato menene, bi nan kawai, a ce mu bi nan, a ce gashi kaza, mu ɗauka kawai mu bi. A'a, wannan abubuwa na siyasa, mu sani cewa daidai daidai shi Allah ne ya san wane ne zai yi daidai. Yawwa, saboda muna iya zaton fata na alkhairi, mu ce wane, Ya zamanto kuma ba haka ba ne.
daga baya kuma ya zama da sharri.
Yawwa, saboda kowane ɗan adam zai iya ja ku, yana da manufansa shi kuma. Yawwa, sai kun shigo sai ya fitar da manufansa. To kun gani wayannan abubuwa, shi yasa mu dinga taka tsantsan, mu dinga la'akari da abin da muke yi. Kada mu ɗauka cewa haka rayuwa take kawai ba tunani. A'a, saboda yau fa gobe mu ne. Yadda muke ji da ake ce gobe mu ne, yanzu ai goben ta yi. Yanzu ba 'ya'yan mu ma ba gashi sun girma ba.
Yanzu kuma To.
Yawwa, to akwai soyayyen mu ma da 'ya'yansu sun yi aure. To kaga ashe kenan wannan tunanin mu ma na ƙasa da mu ya kamata su yi. Yawwa, su dinga gani, yawwa, irin abubuwan da suka wuce, abubuwan da suka wuce, saboda a kowane zaɓe za ka samu shi an samu waɗanda suka rasa rayukansu. Kama tun farkon zaɓe da aka yi, aka sake cewa kowace jam'iyya na iya saka takaranta. Shine tun wato 1992 ko? Shine farkon zaɓen da aka yi ba, Aka buɗe fagen siyasa ba.
da aka buɗe fagen siyasa. A ƙasar Kamaru.
Yawwa, fagen a ƙasar Kamaru. To a wannan lokacin
aka ba daman a yi siyasa, aka ba daman a yi jam'iyyu da dama.
A yi jam'iyyu da dama, a yi demokradiyya. To kaga wannan lokacin ma ai an yi tashin hankali.
Kafin ma a karɓi wannan ƙorafin mutanen, sai da aka yi tashin hankali.
Yawwa, aka yi tashin hankali. Ai mu muna sane. Yawwa, saboda tun wannan lokacin ai ba dama mu je boko, muka zauna gida, haka muka ɓata shekaru da sauransu. To duk wa'innan abubuwa ya zo ya wuce, aka zo aka yi, ga su nan dai shekaru suna zuwa, Suna wucewa abubuwa.
abubuwa da yawa.
Ya kamata a ce to menene amfanin mu ba? Me muka samu muka Amfana da wannan abubuwan ɗin.
Me muka amfana da wannan abubuwan?
Wayansu ma suka ɗauke mu ho suka bar mu, kuma suka je suka riƙi gwamnatin ɗin da mu muka ce za mu yaƙi. Suka Suka shiga, suka gina kansu, suka saka Suka gina 'ya'yansu, suka talauta talakawa.
gina, shiga. 'ya'yansu. Suka talauta talakawa.
Saboda wanda akwai wanda suka kashe kuɗinsu.
Dukiyoyinsu da dama.
Dukiyoyinsu, ganin cewa wannan a bayan shi muke, da shi ya samu ƙofa kawai ya shiga.
Sai manta da su.
Ya manta da su.
Ya rufe ƙofansa.
Sai ya zama musu kawai sanadiyan talaucewansu.
Suka dawo suna bara.
Suka dawo suna bara. To haka ne. To duk wa'annan abubuwa ya kamata wato ya zama mana izina.
Ya zama mana darasi.
Darasi, muna kula da wannan abubuwa ɗin. Yawwa, kada kowa ya zo, saboda matasa me ake yi yanzu? Idan jam'iyya ta shugaba ne, za ta tara matasa, ta gaya mata yana ta gaya mata. Sannan wato kowa dai adawa ne zo, shi ma haka zai zo ya ce muku kar ku bi su, kar ku yi kaza, ni zan ba ku kaza.
idan ɗan adawa
To shi ma alkawari yake yi. Yawwa, ba sani ba ko zai cika. Shi sa duk alkawari ne kawai.
To Allah shiga wata malam, idan Ƙasa tana cikin irin wannan mataki na wato ƙaƙa-ni-kayi. Allah shiga malam, muna ganin waɗansu ƙasashe idan har ƙasar ta birkice, za ka ga ba abin da yake wakanuwa ko yake gudana, musamman ko ta ɓangaren addini ko kuma ta ɓangaren ba na addini ba, na ɓangaren tattalin arziki, na ɓangaren rayuwa ta taɓarɓare, na ɓangaren addini ma babu shi, ba dama a je masallaci da sauransu. Wani jan hankali za ka yi wa matasa a wajen ganin cewar su yi la'akari da irin waɗannan ƙasashen? Muna hangowa daga nesa, addinin Musulunci ya yarda da irin waɗannan faɗace-faɗace ko hayagaga da ake yi ko da ake so a yi?
A mun faɗi ai, in aka zo fage na addinin Musulunci, ina ga na yi bayani a farkon mako ai cewa ai in aka dawo ma fagen Musulunci, malamai da dama suna ganin cewa zanga-zanga ma ba a Musulunci ba.
Zai yi zanga-zangan ma?
Eh, suna ganin cewa abin da zai iya jawowa ya fi amfanin da za a iya samu.
Na zanga-zanga ko da na lumana ne.
Eh, saboda ana iya rasa, kaga zai iya jawo a rasa rayuka, kuma yana iya jawowa a salwantar da dukiyoyin wa'yansu. Saboda yanzu haka akwai wanda su suna jira, sun riga sun duba malawa shagon sannan fa akwai zannuwa, akwai atamfa, akwai kaza, ya za su yi su fasa, ba su samu dama ba ne. To kuna fitowa zanga-zanga sai su fara tafiya shagon sai su fasa. To haka ne. Yanzu akwai wanda suna jira abin da za a tayar, su sun riga sun haddada gurin da za su tafi su yi sata, su fasa. Su dama ba abin da su ba zanga-zanga suke yi kowa.
Dama su sai dalili.
Su yawa ko shaidan ne akan mulki ba ruwansu. Su dama ko ma waye zo ya hau, ko iblis ne, amma su dama dalili suke nema. Yawa, saboda ka san da rana tsaka za a fasa shagon mutum a ce da sunan zanga-zanga.
Haka ne, kuma a kwashe
A kwashe dukiya. To yanzu idan Eh, in kai kace a fito a je a yi wannan zanga-zanga ba, shi yasa zaka ɗauki wannan nauyin a gaban Allah.
kuma ana gani.
Yasa da yawa malamai suke ganin cewa zanga-zanga ma baya daga cikin addinin Musulunci. Saboda me? Suna ganin abin da zai, in baka da ƙarfi da shugaba in yana da ƙarfi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon da'awa da suke Makka, ai ba su da ƙarfin da su Abu Jahal suke da shi ai. Ba su da ƙarfin da su Abu Sufyan suke da shi Eh, a lokacin.
a lokacin.
Ai Allah bai ce su je su tinkare su ba. Allah ya ce wajahidhum bihi, kai ta musu jihadi da Qur'ani, kai ta kiransu kawai Hujja kawai.
A musu hujjoji.
Ai Allah bai ce mu, amma lokacin da suka yi ƙarfi, suka shirya, Allah ya san cewa za su iya sha, Allah ya ce ku tafi yanzu a je a kara da su. A ƙarshe aka zo aka ƙwace maka hannunsu. To yanzu idan kana shugaban da ya fi ka ƙarfi, yana da machine gun, yana da komai, yana da tear gas da komai, Eh, to kai ka fito ka ce za ka kara da shi.
su gurneti.
Yanzu an kwantar da mutane kusan 170. Me aka samu? Kuma shi ya ci gaba. Ka gani, ci gaba aka samu ko an rasa wa'annan matasa?
Kuma ba 'ya'yansu ba.
Yawwa, matasan da aka rasa su ne.
Domin duk yawanci mai wayannan manyan mutane, Duk 'ya'yan su suna ƙasashen ƙetare ko?
A 'yan talaka ne. A babu, babu.
Ana ta karatu.
Babu wani zanga-zangan da ake da 'ya'yan masu kuɗi ko Yawwa, wannan babu ai, babu.
ko masu madafun iko ko?
'Ya'yan talakawa ne, shine zai fito ya ɗaure kai.
Yana buga ƙirji.
Eh, yana buga ƙirji, yana gaba, yana ce a buga. Eh, yana ce a buga. Shi kuma wayancan 'ya'yan suna can.
Suna can ƙasashen waje.
Suna can ƙasashen waje.
An biya musu karatu sun ma shekara 20 ma.
Eh, abu talafa sai mesa ce to.
Su zo kuma su mulke ku.
Su zo su ne za su zo, ka ji gobe shine kwamishina wane, shine Shine minista wane.
Shine minista wane.
Ka gani, ku ci mu muka yi yaƙin basasa.
Mu muka yi yaƙi lokacin yayan ku.
Mu muka yi yaƙi, to ku kun yaƙin kuma su ƴaƴan su na sama. Yawwa, to.
Wannan ne shi yasa mu yi la'akari, mu duba.
Wai a yi abu da wayewa ko?
Eh, mu matasa mu duba, mu yi abu da wayewa. Yawwa, musamman réseaux sociaux nan.
Social media.
Social media nan da abubuwa. Kaga yanzu kake wayar min da kai cewa abin da na gani nan ma ai shiri ne. Ni na ɗauka haka ne. An caja mu.
Akwai waɗansu abubuwan da ake ɓullowa da su.
Na caja mutane.
Yawwa, yanzu sai a nemi cewa hankalin ku ya tashi, ba kun ga ma wa'innan sojojin ba, kuma bayan su suna yi wa gwamnati ladabi da biyayya, suna bin gwamnati da abin gwamnati ta ce, domin ita ba su wannan matsayin. Su waɗanda za su shigo ko wanda suke neman shigowa ba su da wannan hurumi, kuma ba a faɗa ba, amma kaga ai waɗansu daga baya sun tsara wanda wani za a yi amfani da hankalin wani a ya nuna cewa to gashi fa ku me kuke jira.
Eh, to haka ne. Shi yasa yau babban abu da za mu yi taka tsantsan shine abin nan.
Social media.
Social media. Saboda ana iya ɗaukan fiskanka, a sa muryanka, a ce gashi ka caji a yi kaza, kuma ba kai ba ne.
Ko kuma a ɗauko zanga-zangan wata ƙasa wanda ake kashe-kashe, a zo a saka, a nuna muku cewa wannan ƙasan ku ne fa, gashi gashi, a saka kuma a saka tutan ƙasan ku, wanda yake kuma ba haka ba ne.
a zo a ɗora Yawwa, yau wato abin nan ya ci gaba. Shi ilimin Yawwa, technology, ilimin kwamfuta Ya ci gaba.
Technology ya ci gaba. ya ci gaba.
Ana iya ɗauka na yanzu haka kai ni Amerika.
Yanzu hakan nan.
A ajiye.
Kuma kana nan kana nan a Amerika, kana ɗiban miyan kuka.
Eh, a nuna ni gani a can, na je na tsaya ina wani abubuwan da ba shi da kyau. Sai a zo a ce gashi fa na taɓa zuwa Amerika na yi kaza, ce ban zuwa, ce gashi ka je a ɗaure ka. To yanda ka faɗi, za a iya ɗauko kuma abin da ya wuce shekara 20, a je a ɗauko shi a dawo da shi.
A ce muku wannan fa ƙasar ku ne fa.
A ce
ku ga abin da ke faruwa a wancan abin
shi sa wato mu dinga Da taka, mu yi taka tsantsan abubuwa, muna magana, muna tambaya abin nan haka ne kuwa?
a yi taka tsantsan.
Kaga yanzu na yi nauyin baki, ana ba zan gane ba. Sai na tambaye ka, na ce na ga kaza, ka ce min a'a ba shi ba ne. Yawwa, to haka ne wannan social media.
Kuma kai ma sai hankalin ka ya je wajen.
Yawwa.
Na gani.
Social media nan zai kai mu wata hanya. Yawwa.
Dama abu ne na wayayyu. Idan baka waye akai, baka kware ba, baka san abin da kake yi a social media, to yanzu nan domin wajen zuba juji ne. A ɗau akwai mai kyau, akwai mara kyau. To saboda haka ya kamata matasa Yawwa, su waye.
Haka ne. Su waye.
Kar a yi amfani da su da wayannan social media din.
Haka ne.
Ba wai muna yi ba ne don wani ko don a'a, muna yi ne saboda mu gudu tare mu tsira tare, domin tashin hankali Addinin Musulunci bai dora mana wannan ba.
Haka ne. A ba zai haifar da komai ba. Ba zai haifar da komai ba.
In aka duba ma Allah shiga wata mana ainihin addinin Musulunci ma me ya gada ne?
Shi ne na ce
Domin waɗansu suna amfani da su wannan takubba guda biyun nan, wanda ake ganin kamar cewa abu ne na ta'addanci, abu ne na sauransu.
A shi bane.
Domin ya kamata a waye mutane kai.
A ba shi bane. Kamar da na yi bayani a makon da ya wuce cewa ko lokacin man da aka yi wa'insu yaƙuƙuka, ai can wani lokaci shi Annabi ya ce to a yi sulhu ma. Eh, a yi sulhu.
Ko da da gaskiya ko ba gaskiya.
Da aka zo ma sulhun ɗin, ai abubuwan da su wato wanda ba musulmai suka tambaya, ai ya fi amfani a kansu akan musulmai.
wanda ba musulmai ba ko ba su fahimci addini ba, Amma aka ce a ba su.
Amma da ya ce a ba su. Tun gurin rubuta wannan takaddan in da aka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, Annabi ya ce da wanda yake rubuta, rubuta wannan daga Muhammadu Rasulullah. Suka ce, ya za ka ce mana a fara rubuta Muhammadu Rasulullah? Ba mu yadda ba. Da mun yadda kai Rasulullah, ai da ba mu yaƙe ka ba. Tun nan suka fara cewa goge.
Kuma ya ce a goge.
Eh, Annabi ya ce a goge, wani ya ce shi bai zai iya goge ba. Annabi ya ce a nuna masa gurin, Annabi ya goge, ya ce a rubuta abin da suka ce, Muhammad bin Abdullahi. Kaga wannan me ya ja wannan zaman lafiya.
Zaman lafiya.
A yi sulhun tare. Kuma da aka yi wannan rubutun, suka ce in wanda ma ya musulunta daga gurinsu ya dawo gurin musulmai, a mayar da shi.
Kuma aka ce an yarda.
Kuma daga gurin musulmai ne wani ya yi ridda ya gudu ya je can, suka ce ba za a dawo da shi ba. Annabi ce da rubuta. Eh, Kaga to wannan, kaga da mu ne da zafin kai, Ko ba zai yi ba.
shi ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
Sai da mutu.
Shi ku tashi, kowa ya ɗauki adda.
Kowa A mutu kawai.
a ta sara.
To ka gani, amma da aka yi wannan, malamai suka ce bayan wannan sulhun, mutanen da suka musulunta sun yawa. Saboda yanzu addinin sai shi dinga tafiya da hankali, ya kira mutane, shi aka shigo. To duk lokacin da shi mulki Allah ne ke bayarwa. Yawwa, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, mulki kawai ka sani shi mulki ko sarkin mai, Allah ne mai ba da sarauta.
Kuma inuwa ce ta Allah.
Yawwa, ko sarkin mai, ko sarkin kasuwa yau kaga an naɗa mutum, to Allah ya tun haihuwansa an rubuta shi zai zama sarkin kasuwa ne. Yawwa, ba a zama sarki haka rana ɗaya, a sai wanda dama Allah ya rubuta za su yi sarauta, to su ne suke sarauta. To shi sa abubuwa sai mu dinga yin taka tsantsan, mu yi la'akari yanda ka ce, mu zamanto kuma wayayyu. Yawwa, kada yi amfani da mu, mu zo mu yi musamman Yawwa, kuma a zo, a zo kuma musamman ma watakila an zo an ɗauki, sun ɗauki shugabanci, kuma an manta da anguwanku in.
mu tura mota bar mu da Ko an manta da ku Ko kuma an manta ma da al'umman wannan jihar.
An manta da ku kanku in. An manta da al'umman wannan jihar fa. Kuma ku ƙirga ku ga ku aka kashe muku mafi yawancin mutane. Ku kai faɗa don su hau wannan gurin, da suka ɗauki wannan ragaman kuma ya kuma suka manta da ku. Duk abubuwa na kan nan.
Yanzu dai duk wani abin da ya kamata a ce an yi, a koma ga Allah subhanahu wataala.
Yawwa.
A yi ta addu'a.
A yi ta addu'a. Mu riƙe addini. Yawwa. In mun ce muna son canji, to mu roƙi Allah ya kawo canji.
Ba canjin riga ba ko?
Yawwa. Yawwa, idan muka ce kuma mu ne za mu kawo canji da ƙarfinmu, muka saki Allah, kaga mutum wani ma sallah ma baya lokaci, wai yana son canji.
da ƙarfi da yaji,
Ai ka fara canja kanka.
Da halayenka.
Eh, shine wani malami yake cewa, ai idan kuka tsayar da daular Islama a gidajenku da zukatanku, to Allah shi ya tsayar da shi a garinku, a ƙasanku. Yawwa. To idan mu ma ba mu tsaya ba, addini ma ba mu yi, amma muna ce canji kaza, za a mutu in ba kawo canjin nan ba. To yanzu kai wataƙila sallan ma ba ka yi da kyau, addini ma ba ka yi da kyau.
Kullum kullum a cikin ƙwaya.
ce za a mutu, Ka dai ka mutu, farko abin da za a tambaye ka ma tukun addinin ne ma tukun. Yawwa, ba ka mutu don wane ba.
Na wannan kai ka je kashe kanka.
Yawwa. Yanzu farko tukun ma abin da za a fara bincike a kanka, addinin ka ya ka zo da shi. Sai sa sai mu yi taka tsantsan, mu zamanto muna yin abu
mutane masu ladabi da biyayya.
Muna tunanin gaba.
Domin matasa suna da abin da yake gaban su.
Yawwa. Eh, saboda Abu mai rayuwan ba yanzu ba ne.
mai tsayi. An fi alakanta alkhairi a gare su nan gaba, domin yadda ka duba, mu ɗauki misali su shugabannin namu suna ɗimbin shekaru.
Haka ne.
Duk yadda aka yi dai, wata ran za a ci dai ba wane ba ne.
Haka ne, haka ne, haka ne. Tunda yake a shekarun su ko an ɗora musu kuma shekara 20 ko 30 kai, ba za su iya rayuwa kuma mai kyau ba. Ko da Su da kansu ce sun gaji.
su da kansu ma ce sun gaji.
To ka gani, ashe kenan idan muka tashi muka ɓata abin da mu gobe mu ne za mu zo kuma mu tsaya a kai, ba zai amfane mu ba. Saboda idan muka je, ka je ka fasa wani gidan gwamnati, wallahi shi gwamnati dama, shi wannan wanda ka fasa abin ɗin, dala ɗayansa babu a ciki.
Dama duk kuɗin al'umma.
Eh, kuɗin al'umma ne. Shi a zo a ɗora muku haraji kuma mai ƙarfi, a ɗauki kuɗi a je a gyara. Gobe ka zo ka fasa, sake ɗora muku haraji. Eh.
Kaga wanda amma bai gano shi ba, ka saka shi a ciki.
Eh. Yanzu duk harajin da suka ɗora wa mutane, da na sayan, sai ka ji an ce maka ai burodin nan ai dala 5 ne. Dala 10, yanzu an zo dala 30. Kaga duk me ya kawo wannan? Harajin da ake ɗaɗɗaurawa. Yawwa. Idan kuka je kuka fasa jirgin gwamnati, to ita gwamnati ba za ta sa dala ɗayan ta ciki ba ta gyara. A kan ku za a zo a ɗauko kuɗin.
Za a ɗauko wannan kuɗin.
Zo a gyara. To wannan shi ya zamanto mu muka fasa, kuma mu muka gyara, kuma muka wahala gurin gyarawa. Bisa abubuwa Wanda za su yi abubuwa wanda suke jira a gaba, mu gaskiya muna gida.
To malam, Allah shiga ta malam, akwai wani abin da yake jan hankalin mutane. Ka san mu a nan muna zaune tsakanin musulmai da kuma da ba musulmai ba. Yawancin za ga idan ana wani abu shi a dinga kabbara. Allah shiga ta malam, menene ribatuwa da wannan abin, ko kuma ana nema ɗora wa waɗanda musulmai ne a karan tsana a kansu, a shi kaga mutuwa musulmai suna yi kuma suna kabbara, kuma wannan abin ba abin musulunci ba ne domin bai danganci Islama ba?
Eh, tun lokacin da ka yi abu na manufanka ko sha'aninku na duniyanku, kuna alaƙanta shi ta hanyar kawo sunan Allah, to a ƙarshe dai za ku jawo ma addini baƙin ciki.
Baƙin jini kuma.
Baƙin jini kuma za ku jawo ma addini baƙin jini. Saboda me? Saboda yanzu ko ma me za a ce, to musulmai ne.
Domin ba za a ce wannan kabilan ba.
A ba za a ce ba, ko musulunci za a ce.
Kawai kai tsaye.
Ka zo ka ɗauki ƙarfe ko wani abu ka fasa motar mutum, kai kabbara, shi ce to ai addinin shi ne ya ce yayi wannan.
Kuma bayan addini bai karanta da mu wannan.
A ba sai a tsananci addini ai.
Dole kuma ga an ɗaura mutane karan tsana.
Shi sa muka ce duk lokacin da addini yake kwance lafiya lau, sai ga ya fi tafiya, ya fi samun mabiya, ya fi samun masu shiga fiye da lokacin da tana cikin hayagiya da sauransu.
Tashin hankali.
Tashin hankali, sai ga an fi kuma guje mata a wannan lokacin.
Saboda waɗansu suna ganin kamar a masallatayyanmu da sauransu, kamar cewa ake ce mu ɗauki wuƙa ko mu ɗauki bindiga mu je mu kashe mutane.
mu je mu yi Haka ne, haka ne. To wannan me ya kawo wannan? To irin yanda ka ce ana amfani da sunan Allah gurin aiwatar da abu.
Kuma Allah bai tura mu ba.
A haka ne, sai mutum ya ambaci sunan Allah ko ya je ya saka bamba a wani guri.
Ba kuma a ce mu yi ba.
Tana fashewa yana Allahu Akbar.
Wai shi ya mutu ya shiga aljanna, ko kuma Allah
Sai ka ji an ce to ai musulunci ne. Malam, yanzu ko ƙasar musulmai wallahi za ka shiga da gemu da sauransu, an fi caje ka fiye da wanda ba su da gemu.
A to an san cewa ana alaƙanta abin a wajen masu gemu wataƙila domin me? Domin yawanci masu irin wani abu su yi wannan siffan.
Yawwa, wannan siffan. A gani.
Kuma siffan ya mutanen kirki.
Wallahi yanzu Dubai, bizan Dubai za a baka, wallahi da gemu kai wasa ba za a baka ba.
Yanzu malam, kai ya kake shiga?
Mu muna da tsofaffin hoton mu da muka ɗauki visa da sai muke ajiyewa kuma.
Wanda baka da gemu.
Wanda ko gemun bai da yawa, sai mu bayar da wannan.
Allah sarki.
Ko Saudi yanzu ka sauko, wallahi sai a bar wanda bai da gemu ya shige kai, a caje ka, a kai ma bincike.
An fi zaton rashin kirki a wajen mu. Kuma ga ka ko mai siffa mai kyau.
Ka gani, yawwa. Ko a ce to aka ce mini zo nan, na ce to ya, na ce ai ni na zo umra ne. Aka ce a fara zuwa yi bincike na. Aka dinga duba ni, a duba ni, aka ce in buɗe ko na ce gashi nan, ku buɗe. Sai aka fahimci cewa a wannan ba ko. Aka ce in tafi.
Da ke kana da gaskiyanka.
Eh, to ka gani, to haka ne. Yau duk abu ana taka Eh, kuma a ƙasar musulunci.
Kuma a ƙasar musulunci.
Ƙasar annabi ma da kanta gaba ɗaya kenan.
Eh, to ballantana kuma ballantana kuma nan da muke cikin tsaka mai wuya.
amma To irin wannan ne ba. Sai sa duk abin da za mu yi mu dinga bambantawa. Abin da za mu yi namu na manufanmu, kar mu kawo addini a ciki. Yawwa.
In za a yi abin duniyanci, a yi abin
Yanzu sai ka samu ko faɗan ƙabila ke shiga ana sara suka da kabbara.
Kuma ƙarya.
Yawa, ka gani. Sai a zo alaƙanta Eh, a zo alaƙanta wannan abin da addini a ƙarshe.
Ana shafa mutane baƙin fenti.
Yawwa. Ko ka ji ana faɗan ƙabila, sai a zo a shiga a alaƙanta shi da addini.
Kuma bai dace ba.
A ƙarshe a babu.
To malam, wannan akwai wani matsayi da mutum yake da shi ga ko wani sakamako da Allah zai masa?
Eh, duk abin da ka alaƙanta shi da addini ba shi da alaƙa da addini. Domin kuma a ƙarshe addini ya samu baƙin jini, to Allah zai kama ka. Yawwa. Saboda me? Saboda ka ba da mugun sifa. Ka ba da mugun sifa ma addinin musulunci. Addinin nan kuma na Allah ne.
Fari fat Allah ya turo mana shi.
Idan ka zo ka lalata shi, ka ɓata shi, ka sa mutane suka gan shi Wani iri, ka cutar da addini.
wani iri. Akan ka tallata shi mutane su shigo addini, kuma yanzu ka nemi ka ɓata shi, kana ganin kamar wanda ba musulman na ba, su ba mutane ba ne.
Ka cutar da addini, tunda yake yanzu ka saka mutane sun kyamace Sun kyamace addinin musulunci, halin kuma duk abin da ka yi nan da manufan ka ne, manufan kanka ne.
kyama, addinin musulunci. Ba Allah ne ya ce kai ba.
A haka ne.
Babu aya ko hadisi.
In abin da za ka yi na addini, sai ka yi na addini. Abin da za ku yi naku
na duniyancin ku,
sai ku yi, kar ku alaƙanta shi da addini. Shi sa kuwa kawo batun siyasa cikin masallaci, kaza kaza, a wannan in za ku yi batun ku na siyasa, kai kasuwanci ma addini ya hana masallaci.
A ciki ko a waje?
A cikin masallaci.
Amma in aka fito waje za a iya
a waje daban. Amma a zo a tallata, shi sa har wa'yansu ma malamai suna ganin cewa wai ko mutum ya zo ya tallata cewa aikin haji a guri na miliyon kaza ne, suka ce ba daidai ba ne, suka ce kasuwanci ne. Yawwa, kasuwanci ka yi
Ɗaurin aure ba a masallaci ba.
A ɗaurin aure daban.
A to.
Eh, shi ba kasuwanci a ciki ai. Yawwa, shi ba kasuwanci ba ne. Yawwa, amma kaga mutum ya zo ya tallata haji ko ya tallata umra, ai kaga.
To malam, ba duka aikin Allah ba ne?
Eh, to ai abu ne kuma ai na kasuwanci. Saboda idan kai kace miliyon 1 ne umra gurin ka, ni zan iya ce 900 ne. Ai mu duka muna neman Muna neman kwastomomi.
ya zama kwastomomi.
To ka gani, ba kama ai bai kamata kuma mu zo mu tallata kasuwancin mu a cikin masallaci ba.
a cikin Ɗakin Allah ko?
Eh, ba kasuwanci.
Yanzu malam, yanzu kun hana irin wannan kenan.
A masu yi su yi, amma mu muna yi da mutane bayani cewa ba daidai ba ne.
Haramun ne.
Eh, ba daidai ba ne. Ya kamata in za ka tallata, ka tallata mutane a waje, ka tsaya ko daga safiya dare mutane na fitowa kana yi musu bayani. Agent ai kai agent ka ne.
Domin kai ma neman kuɗi kake.
Eh, neman kuɗi ne.
To malam, ya ƙarshe wane jan hankali za ka yi wa sarakuna, iyaye, da yaran da matasan gabaki ɗaya, maza da mata?
Eh, jan hankali na ga al'ummanmu, musamman al'ummanmu na Duwala da kuma wajen Duwala wanda suke kallon mu, cewa nan da kwana 2 dai muke jiran Sakamako.
sakamako.
To ƙasanmu na cikin, ina ga ba taɓa yin irin tashin hankali da yake tinkaro mu yanzu ba, kamar irin waɗanda suka wuce na sakamakon da aka dinga bayarwa ba.
yake tunkaro mu,
Na yanzu kan abin yana da Ya canza zani.
ƙarfi. Ya canza zani ko?
Eh, saboda yanzu abubuwan sun shigo har da ƙasashen waje sun shiga cikin lamarin. To mu zamanto mu dinga hangen nesa. Yawwa, mu dinga hangen nesa, mu zamo masu tunani. Yawwa, kada mu jefa kanmu a abin da za mu zo gobe Muna da na sani.
muna da na sani. Inda na sani kuma baya girma.
Yawwa, wannan ko bai zai amfane mu ba. Sa mu zama mu yi, mu waye, mu kiyaye, wato mu jira in aka ce wane ko wane, Duk wanda Allah ya bawa shikenan.
duk wanda Allah ya bawa. Sami'na wa.
Yawwa, amma idan ka ce an ba da wane ban sai na mutu, to za ka mutu kuma shi wane bai zai sarauta ba, kuma ka manta.
Ka manta da kai, ko kuma a ji maka ciwo wanda zai cire maka wani jiki, wani rabin jiki ko wani abu game da kai misaki.
Yawwa, shi sa wannan mu yi da mu ja hankalin ƴan uwanmu, mu zamanto, mu zauna, mu saurara, mu ji abin da za a ce. In an zalunci wanda suke ganin cewa an zalunce su, sai mu koma ga Allah, ko a yi addu'a, shine makami.
Allah zai kwato mana hakkin mu ko?
Allah ya kwato hakkin mu.
To madalla. Masu kallo sauran mu, mun zo ƙarshen wannan shiri na fagen musulunci wanda ake talabijin na Bakandamiya TV a cikin al'umma ya ware na musamman domin faɗakar da al'umma na duniya gabaki ɗaya irin abubuwan da addinin musulunci ya wajaba mana. Kuma a wannan karan dai mun yi magana akan matsayin matasa ga addinin musulunci. Muna fata wannan ƙasa tamu Ta Jamhuriyar Kamaru. Muna fata Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya jaddada mana zaman lafiya. Dama can ma zaman lafiyan jaddadawa muke buƙata, kasancewar nan gaba ko nan da kwanaki 2 akwai matsaloli da su iya tunkaro mu, wanda yake an fara gwada mana irin abubuwan a can waɗansu ɗaiɗaikun birane na ƙasar Kamaru, wanda matasa suna fitowa kan hanya kuma suna sai da rayuwarsu arha. Wannan rayuwa na matashi, bai kamata a ce matashi ya sai da rayuwarsa arha ba, domin yana da gudunmawa da zai iya ba wa kansa da 'yan uwansa da kuma addininsa. To amma duk lokacin da aka ce an koma cikin matsala ko cikin matsaloli, gaskiya abin ba daɗi. Wanda za ka yi domin shi, idan har ya san kana yin domin shi, to wataƙila fa ba lallai ba ne ya san kai kana yi saboda shi. In ma ka je ƙofar gidan shi ka kwana, to ka san cewa shi fa yana cikin tsaro ne. Ko da ya zamanto shugaban ƙasan, ba zai taɓa ɗaukar lamban ka ya ce a kira ka ba, ko ba zai taɓa baka wani lamban yabo ba. Mu dai buƙatar mu matasa ku fahimta, ku yi a yi karatun ta nutsu, mu fahimci irin abubuwan da suke nema su tunkare mu nan. Wallahi, wallahi zaman lafiya ya fi zama sarki. Kar mu je mu jefa kanmu a cikin matsala, kar mu je mu jawa kanmu mu shiga tsaka mai wuya. Muna gani yadda waɗansu mutane suka shiga matsaloli, suka shigo cikin ƙasar Kamaru, kuma suka dinga dafifi a unguwanni, ana taimaka musu da abin za su ci da sutura da sauransu. Idan aka ce mu ne kuma wannan abu ya samu, to fa za mu iya shiga halin ha'ula'i. Wallahi bai da amfani. Mu dai a matsayinmu na masu faɗa, mun faɗa, mun yi irin namu, ba za mu hana kowa yin abin da ya ga dama ba, amma idan kunne ya ji, to gangan jiki ya tsira. Abin da kuma wannan malami ya faɗa a cikin wannan shiri namu, muna fata zai yi wa duk al'umman duniya amfani, musamman musamman a mutane ko kuma al'ummar ƙasar Kamaru. Muna fata Allah ya nuna mana wannan lokaci da ake jira a cikin kwanciyar hankali da lumana. Ni Muhammad Awal Garba da na jagoranci shirin tare da Sheikh Malam Umar Albani na ƙasar Kamaru, muna yi muku fatan alkhairi da fatan cewan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu wani mako mai zuwa, insha Allah za ku sake samu da wani sabon shirin a wannan gidan talabijin mai albarka na Bakandamiya TV, hasken al'umma. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما، صل وسلم دائما أبدا